Sannu a hankali kamfanin nan mai ƙera mota a Nijar yana ci gaba da faɗaɗa aikin shi, inda a yanzu haka ya gabatar da wata sabuwar motar wadda za a yi amfani da ita abin da ya shafi tsaron filin jirgin sama na ƙasar Nijar. Shin wannan wani irin ci gaba ne ƙasar Nijar take samu a hankali a hankali? Abin da yanzu shirin namu zai tattaunawa kenan, da fatan za ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin. Muna ɗauke da ƙarin bayani. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin namu, a yau za mu tattaunawa ne akan babban ci gaban kamfanin nan da yake samu sannu-sannu wanda yake kera motoci sannu a hankali na ƙasar Nijar. Idan dai ba ku manta ba, kamfanin yana kera wasu motoci ne waɗanda sojawa tuni suka fara aiki da su. A yanzu haka ya kera wata sabuwar. To amma kafin mu shiga a cikin wannan bidiyo, idan wannan ne zuwanka na farko a wannan channel tamu mai albarka, ka daure ka danna ma bidiyon nan liking, sannan ka danna subscribe da alama ƙararrawa tare da bayyana ra'ayinka domin samun bidika abin da ya shafi labarai ƙasar Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, mu shiga a cikin shirin. Kamfanin Gidesang ya gabatar da wata sabuwar motar tsaron filin jirgin sama mai suna UTB Agilal, wadda aka kera domin hukumar kula da sufurin jiragen sama ta Nijar, Agence Nationale Aviation Civile wato ANAC. Wannan mota ta musamman an kera ta ne domin ɗaukar jami'an tsaro, jigilar kayayyaki, taimakawa wajen kula da tsaro a filayen jiragen sama. Rahotanni sun nuna cewa nan gaba kaɗan za a fara ƙera motoci a hukumance domin amfani da su a dukkan filayen jiragen sama na filayen saukar jirage na ƙasar Nijar. Masu kallo, wannan ci gaba na nuna cewa Nijar tana ƙoƙarin dogaro da kanta wajen ƙera kayayyakin tsaro da na sufuri. Wannan ba ƙaramin ci gaba bane ba, musamman ganin yadda ƙasashen duniya ke ƙoƙarin bunƙasa masana'antunsu na cikin gida. Idan aka samu nasarar fara amfani da wannan mota a duk filayen jiragen sama, hakan zai taimaka wajen ƙarfafa tsaro, rage dogaro da motocin waje, samar da ayyukan yi ga matasa. Wasu suna ganin wannan wata alama ce da ke nuna cewa Nijar na son shiga sahun ƙasashe da ke ƙera kayayyakin zamani da kansu. Ku fa masu kallo, yaya kuke ganin wannan sabon ci gaba? Shin Nijar za ta iya zama ƙasa mai ƙera motocin tsaro nan gaba? Ku rubuta mana ra'ayinku a cikin commentaire. Amma kar ku mance, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan channel ta mai albarka, ku daure ku danna mu bidiyon nan liking, sannan ku danna subscribe da alamar ƙarawa. Muna fatan Allah ya ci gaba da ba ƙasar mu zaman lafiya tare da ci gaba mai dorewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.